Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da zuwa wannan tasha tamu ta Kaita Online TV, inda muke kawo muku duk wasu sabbin application da suka zo wanda za su amfanar da mu, su amfanar da al'umma baki ɗaya. A yau na zo muku da wani application mai suna Tasu, kamar haka yadda kuke ganin shi, gashi nan na zagaye a nan. Wannan application ɗin yana da matuƙar amfani sosai. Kaɗan daga cikin amfanin wannan application ɗin, da farko dai wannan application ɗin idan kana amfani da shi, wato kamfanin za su rinƙa biyan ka wasu 'yan kuɗaɗe waɗanda suke samun su ma daga irin kamar in sun sanya talla. Kamar alal misali a ce ka zo ka ɗauki hotuna masu kyau ko ka yi wasu bidiyoyi masu kyau ka sanya a cikin wannan application ɗin. So idan wani ya zo ya kalli wannan hotunan ko kuma ya duba wannan bidiyon da ka sanya har ya zo ya danna maka like ko kuma ya maka share sannan ya supporting ɗinka. To akwai tallar za ta fito da shi can idan ya danna zai ganta. Idan ya danna kan wannan tallai, so su application ɗin za a biya su. Bayan an biya su, so cikin kuɗin da aka biya su kai ma za su ɗan cire maka wani abu su biya ka domin kai ne ka kawo wannan abun ka sanya. Kai tsaye kafin in ce komai, bari in shiga cikin application ɗin domin ku ga yadda ake registration da application ɗin da kuma yadda ake amfani da shi, sannan kuma yadda ake amfani da shi har ka zo ka samu kuɗi. Da farko za mu shiga cikin application ɗin, gashi nan wurin. Zan ajiye muku link ɗin a description saboda duk wanda ya tashi zai iya dannawa akan link ɗin, zai kai shi cikin website inda zai yi downloading wannan application a kai tsaye. Da farko za mu shiga mu ga ya ake registration wannan application. Da farko za ka taɓa akan application ɗin bayan ka yi downloading ɗin shi. So kun ga a nan wurin ya sanya min welcome. So abin da za ka yi a nan wurin, sai ka sanya email address ɗinka idan baka taɓa registration ba. Kamar alal misali ni na riga na registration, so amma dai zan zo muku misali, zan sanya email kawai, a ce zan sanya, a ce alal misali a ce wannan email ɗina ne. So in an ce wannan email ɗina ne, kun ga a nan zan danna, sai in danna masu a nan continue. Bayan na sa email ɗina gashi, sai in zo in danna continue. Kun gani? So na danna continue. So da zaran ya buɗe maka haka, kun gan shi a nan wurin. So a nan na farko za ka zo ka sanya sunanka full gaba ɗaya, kamar a ce sunana Hamza Abdulkarim, so zan sanya Hamza Abdulkarim nan gaba ɗaya a nan box na farko kenan. Email ɗinka kuma dama sun riga sun bashi constant saboda ka riga ka sa shi tun can farko, so ba za ka iya canza shi ba a nan. Nan kuma za ka zo ka zaɓi wani username kake so ka sanya, kamar ni in sanya Hamza Kaita ko in sanya Hamza AK. To ga sunan dai irin dai sunan da kaga kana so za ka iya sanya. A nan kuma za ka iya zaɓa password ɗinka, to amma suna son password ɗin ya kasance alal misali kamar ka sanya sunanka, sai ka samu wata number ka sanya, sai ka samu character kamar a ce irin su hash, su star da sauransu haka, saboda shi ne password, strong password mai kyau. A nan kuma za ka ƙara maimaita abin da ka sanya a nan na ɗaya ne. Bayan ka sanya wa'annan, za ka dawo nan wurin, za ka sanya date of birth ɗinka nan, wato shekarun haihuwarka za ka sanya a nan wurin. Bayan ka sa shekarun haihuwarka a nan, a nan inda aka sa maka invited by username, so a nan za ka sanya invited by username, za ka sanya @Hamza, sai ka sanya wani ɗigon na ƙasa, sai ka sanya musu Kaita. So wannan shine invited username ɗinka. Bayan ka gama cike daga komai da komai gaba ɗaya, invited username za ka sa @HamzaKaita. Bayan ka gama sanya @HamzaKaita, sai ka zo ka danna kan wannan ɗin cycle ɗin. Gashi nan wurin na zagaye muku. Za ka sanya, za ka danna akan shi. Idan ka danna akan shi, bayan ka danna akan shi, sai ka zo ka danna sign up. So kana taɓa wannan sign up ɗin, gashi nan wurin. Kana taɓa wannan sign up ɗin, in dai komai da komai da ka sanya a can sama ya yi daidai, kawai za ka ga ya shiga, wato ya buɗe maka. So abin da za ka yi kenan bayan ka shiga ya buɗe maka, abin da za ka yi sai to yanzu alal misali bari in shiga kuma a ce ya buɗe min, saboda ni na riga na yi nawa. A nan zan sanya email ɗina. A nan na sa email ɗina, sai in danna continue. So kun gani na riga dama na buɗe nawa. So zan sanya password ɗina a nan. Kun ga na sa password ɗina a nan. So abin da zan danna a nan, sai in danna login, wato in danna ya ba mu damar shiga. Na danna login. So za mu jira shi ya shiga. Bayan ya shiga zan nuna muku yadda ake amfani da shi da yadda za ka yi komai da komai. To a nan wurin kun ga ya shiga, wato ya buɗe. Kun gani? Za ku ga cewa posting ne komai da komai tamkar irin na na Instagram da sauransu. Ba wani bambanci shi da Instagram, sai dai shi wannan kawai daɗin shi suna biyan ka kuɗi, duk wani ɗan abun da kai za su ɗan rinƙa biyan ka. So a nan wurin bayan ka yi registration ɗinka komai da komai, ka shiga har ka samu ka shigo nan, sai ka danna a kan nan. Za ka zo ka danna a nan inda ka ga haka domin ka je ka sanya hotonka, ka ci da cike duk wani information ɗinka. Za ka danna a nan. So idan ka danna a nan wurin zai buɗe maka nan. Za mu jira shi saboda ina ga network. Yauwa, zai buɗe maka nan. A nan za ka zo ka danna in kana so ka canza hoto ko ka canza wani abu, akwai wuri a nan, gashi nan ɗan zagaye ɗin nan, za ka taɓa kan shi. In ka taɓa kan shi, kun ga ya buɗe min a nan. So saboda ka sanya duk abin da kake so, da farko nan in kana son ka canza hotonka, za ka taɓa kan hoton nan. Kana taɓa kan hoton nan zai, kun gani, ya kawo ni a nan. So a nan sai ka zaɓi shin wani wuri hotonka yake. Duk inda yake za ka taɓo, sai ka zo ka danna akan shi, sai ka canza hoton da kake so. Bayan ka canza hoto kuma akwai abin da ake ce ma cover photo, kamar irin a ce wani ɗan hoto wanda zai ya cike ɗan background ɗin wannan application ɗin naka wurin username ɗinka. So shi ma za ka taɓa akan nan inda aka sa cover hoto. In ga kana taɓa shi, za ka ga ya buɗe maka, sai ka zo ka zaɓi wani hoto kake so, sai ka sanya cover photo. Bayan nan wurin a wannan bio ɗin, irin suna so ka ɗan ba da ɗan bayani ne kaɗan, ko da 'yan kalmomi kaɗan ne, kamar ka ce ni ne wane wane, sannan ina sai da kaza, ina sai da kaza, idan kamar a ce kana wani kasuwanci ne ko da sauransu. Bayan nan wurin a nan za ka zo ka cike irin information ɗinka, kai kana da aure, baka da aure, single, gashi nan dai. In ka ga dama kana sawa, in ka ga dama kuma kana iya barin shi kawai, ba sai ka sanya ba, ba dole ba ne ba. So bayan ka yi wannan, yauwa, a nan abu mai amfani sosai, idan a ce kai kana da website ko kana da YouTube channel ko kana da wani abu haka, so za ka iya zuwa dukkanin wurin ka sanya su. Saboda kun ga kamar nan website ɗina ne www.arewasport.com.ng. Kun ga na sanya saboda zai ƙara samun, in ƙara samun mutane su rinƙa shiga website ɗina, saboda duk wanda ya zo a nan wurin ya taɓa a nan, so zai kai shi cikin website ɗina direct. Bayan nan wurin kun ga za ka iya sanya YouTube channel ɗinka. Ga shi YouTube channel ɗina Hamza Kaita TV, wannan Instagram user ɗina ne, wannan kuma Facebook account ɗina ne. So duka za ka iya zuwa ka sanya duka waɗannan informations ɗin naka a nan. Bayan ka gama duka sawa, abin da za ka yi a nan, sai ka zo ka danna masu kan save ɗin nan. Kana danna kan save, za ka komai naka ya riga ya setu. Kun gani, ya yi saving. So ni ma ban wani daɗe da amfani da application ɗin ba. So duba da yadda na ga amfanin shi, yana da amfani sosai, na ce bari mu zo mu sanya wa mutanen mu bayani akan shi domin mutane su ƙara gaba ɗaya. A nan kun ga followers ɗina, ina da followers 155. So saboda ban wani daɗe da farawa ba, ni kuma ina following mutum 15, sannan kuma ina da friends mutum 16. So za ka iya chatting da shi, za ka iya duk wani abun da kake so. Kun ga a nan wurin website, kun ga website ɗina ne. A nan wurin kuma posting ɗina ne, irin kamar a ce hotunan da na sanya. So kun ga a nan wurin in kuka duba za ku ga cewa mutum biyu ya mai share, sannan mutum ɗaya ya yi supporting ɗin wannan hoton. So duka daga cikin nan wurin da aka yi, za ka ga cewa kai akwai wani ɗan benefit da za ka rinƙa samu daga su kamfani. So bayan nan wurin yanzu mun gama saita komai da komai. Idan kana so kamar kai posting da wannan abu, za ka zo kawai ka danna akan wannan plus ɗin. Kun ga plus nan wurin, ga plus nan, sorry, ga plus, wannan plus ɗin, za ka zo ka danna akan wannan plus ɗin. Za ka danna akan plus ɗin nan. In ka danna, kun ga zai buɗe maka irin kamar a ce in kana da hoton da kake so ka ɗauko, kawai kana so sai ka danna a nan. In ka danna a nan, zai buɗe maka inda hotunan ka suke. Alal misali, kamar a ce na danna a nan, a ce hotuna na suna cikin files. To ga su nan. Kamar a ce yanzu ina so in yi posting ɗin wannan hoton, kuma ga shi ya buɗe, a ce ina so in yi posting ɗin wannan hoton. So kun ga gaya na yanzu nan hoton ne wannan na ɗauko. Idan ina so in yi posting ɗin shi, in ina so in yi posting ɗin shi, kawai zan danna akan wannan post ɗin ne. Nan zan rubuta abin da nake so, kamar a ce "Hello world, hello world." Kamar in ce "Hello world", ina cewa "Hello world", kawai in danna post. Kun gani, in kana so kai posting ɗin shi public, private, exclusive, so duk wanda kake so zaka iya posting ɗin shi. Ina gama sa haka. Ya ake amfani da application ɗin nan domin a samu kuɗi? Da farko dai abin da za ka yi, hanyoyin da ake amfani da application ɗin nan a samu kuɗi suna da yawa, amma dai yanzu waɗanda za mu rinƙa amfani da su shine kamar haka. Da farko za ka iya ka gayyaci abokinka. Idan ka gayyaci abokinka, So shi wannan application akwai ɗan abin da za su baka in abokinka ya zo yana sanya content masu kyau, kamar a ce yana ɗaukar hotuna masu kyau ko wasu bidiyoyi masu kyau yana sanya, kamar yadda kuke gani a nan. Kuma kamar a nan wurin wannan za ku ga bidiyo ne ta zo ta ɗauka ta sanya. So amma yanzu kamar a nan, alal misali a ce kun ga kamar wannan yanzu su ma ka ga nan hotunan ne suka. To da farko idan na zo na taɓa nan, kun ga na yi masu like na wannan hoton nasu. Sannan na zo na danna share. Idan na danna share, kun gani su can masu wannan abun za su ga cewa na masu share. Su ma in suka zo kan hotuna na, ni ma za su man like kuma su yi man share. Bayan nan wurin idan na taɓa wannan support me ɗin nan, kun gan shi nan. Wannan support me ɗin nan idan na taɓa shi, zan yi supporting wannan hoton nashi da ya sanya kenan. To ina taɓawa akwai tallar da su kamfani suke da suka karɓi talla sun sanya talla a wannan wurin da na taɓa. So idan na taɓa yanzu kamar a ce ne haka, kun ga ya wuce, so zai buɗe talla. To wannan tallar da zai buɗe, su can za a biya kamfani kuɗi. Bayan an biya kamfani kuɗi, kai ma da ka taɓa za a biya ka kuɗi. Kamar a ce an ba su, kamar a ce an ɗauki ₦10,000 an ba su, so kai za su ɗan cire wani ɗan abu daga cikin abin da aka ba su, kai ma su baka. Amma wannan na yi misali ne, domin bayan za a ka taɓa talla haka kamar haka a ɗauki 10,000 a baka, su ma ba za a iya ba su ba. To amma dai in kana haka kana haka, wata rana kai ma idan wani ya taɓa irin wannan tallar da aka sanya maka, kai ma za a ɗauki wani abu haka, sannan shi ma za a cire wani abu a bashi. So kamar haka ake samun kuɗi da shi wannan application ɗin. Bayan nan wurin kuma idan ka taho, kun ga kamar nan wurin talla ce wanda aka sanya. Kun ga wannan na Airtel ne. Idan ka taɓa kan tallai, so ita ma za ka ga cewa tana da wani amfani nata na daban in ka taɓa tallan. Saboda shi ma wannan tallan zai kama cewa an ba su talla ne ana biyan su. Kai ma idan ka taɓa kan tallan nan, so kai ma akwai wani abu da za a ɗauka a baka naka na daban. So wa'annan su ne a taƙaice hanyoyi ƙananu wanda ake samun kuɗi da shi wannan application ɗin, hanyoyi masu sauƙi. So bayan nan wurin za ka kai ma idan ka zo ka sanya irin hotonka, wani ya zo ya maka irin wannan like ɗin, sannan kuma ya sharing kuma ya taɓa akan wannan hotunan naka, so a kai ma naka wanda za su baka. Bayan nan in ka zo kai inviting friend ɗinka, kamar alal misali yanzu in kana so ka gayyaci wani ya amfani da wannan application ɗin, sannan kuma ya amfani da code ɗinka, so abin da za ka yi da farko, za ka zo ka danna akan nan. Idan ka danna nan, za ka zo ka danna akan wannan ɗigo-ɗigon guda uku. Bayan ka danna akan wannan ɗigon guda uku, za ka ga cewa in ka danna cikin wurin informations ne, ga sunan kala-kala. Na ɗaya kuma ga sunan wurin account informations. In ka duba nan za ka ga komai naka ne da ke wurin, ko kana so ka canja password, ko kana so ka gyara username ɗinka da sauransu, za ka iya gyara wannan. Iyaka ka danna proceed, ka ida sanya abin za ka sanya. A nan wurin kuma za ka ga cewa bank, a nan za ka ga cewa bank irin da me da me kake samu a koda yaushe. In ka taɓa, kun ga nan wurin kamar a ce ni abin da nake ɗan samu ne. Kun ga sunan wurin irin duka kamar a ce history ne na account ɗinka, abin da kake samu. So bayan nan za ka zo ka duba invite friend, gashi nan invite friend. So idan ka taɓa kan wannan invite friend ɗin, zai kai ka, zai buɗe maka wani shafi, gashi nan. Za ka iya ɗaukar link ɗin kai sharing, ko kuma kai inviting through contacts, wato through contacts, wato kamar a ce irin lambobin da ke cikin wayanka, za ka iya in ka taɓa ta ciki, so zai kai ka can, sai ka tura mutum invitation na cewa kana so ya joining wannan application ɗin. Idan kuma kana so kai sharing kawai through link ne, kana danna nan zai baka link, sai kai copy. Kamar alal misali a ce mu danna, kun ga gashi, sai ka zo ka danna copy. In ka danna copy, kun ga kayi copy link ɗin. In ka tafi nan zaka iya ka je ka sa shi a Facebook, Instagram da sauran dai duk wani wurin da ya kamata a ce zaka iya sanya shi, inda dai wani zai iya ɗauka ya zo ya amfani da shi. Bayan nan in ka shigo nan, suna da customer care ɗinsu, ga customer care, ko kana da wani matsala zaka iya zuwa ka masu bayani. Bayan nan ga sunan dai abubuwa kala-kala, in ya so wanda a hankali mutum zai iya dubawa ya fahimci komai da komai yanda yake. So a hakan nake cewa zan zo ƙarshen wannan tutorial. Duk wani abun da mutum ya ga cewa bai gane ba da wannan application ɗin, zai iya aje mana tambaya akan comment box ɗinmu da sauransu. Idan wannan shine farkon zuwanka a wannan tasha tamu, kada ka manta ka mana subscribing. Idan kuma dama ka saba zuwa a tashar nan, so kada ka manta kai mana comment, kai like, sannan kai mana sharing wannan bidiyon. Mun gode.